الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Muna gode wa Allah mai girma da ɗaukaka wanda ya azurta mu da rayuwa kawowa yau wannan yammaci na Asabar, daren Lahadi, shine yammaci na 14 ga watan ɗaya na Musulunci, watan Almuharram, hijira ta manzon tsira sallallahu alaihi wasallama tana da shekara 1446. Ya iya zama yau biyu ko? 20 kai. Yau 20 ga watan bakwai na kalanda, watan an sa albashi, miladi Annabi Isa ɗan Maryam 2024 in ya tabbata. A ci gaba da karatunmu kamar da muka saba irin yau, ma fahimtuka. 2024 ko? Na miladiya. Da 24 ko? 14 na ce. 14 na ce na musulunci ko? 14 na ce. Na'am. Irin wannan lokaci wani lokaci ne da muke gabatar da karatun wannan littafi mai albarka wanda ake kira da suna Sharhu Sunna na Imamul Barbahari, Allah tabaraka wa ta'ala ya masa rahama. Kuma mun taho karatu a cikin shi, mun kamo shafi na 60 da na 56, shafi na 56. Can mun kai ƙarshen shi ko? Za mu faɗa ga shafi na 57 insha Allahu. Kara manta da silalan maganarmu. Wato, mutanen da falsafa ta wanke masu ƙwaƙwalwa, mutanen da suke aiki da kalamai na su Aflatun, wanda suke Turawa ne, da Aristo, da sauran waɗanda suke su suna aiki ne da ƙwaƙwalwa ba da abun da yake tabbas ba. Su suke ɗaukar sunayen Allah suna masu tawili, ga yadda Allah ya kira kanshi da sunan shi, ga yadda manzon Allah ya kira Allah da sunan shi, amma sai su canza wannan sunan, suna ganin haka shi yafi. Wai idan ka ce kaza, ai baka girmama Allah ba, ka ce kaza shine daidai. Haka nan wajen sifofin Allah, daga cikinsu akwai waɗanda suke ganin a'a, su suna bauta ma Allah ne ba don kawai suna tsoron azaba Allah ba, ba kuma don suna wato kwaɗayin cewa ya sa su aljanna shi ba, ba don haka suke bauta ma Allah ba. To don me suke bauta ma Allah? Suna bauta ma Allah kawai, Allah don dai ina son ka kawai nake bauta ma. Saboda soyayya da ke tsakaninsu da Allah, ita take sanyawa suna bauta ma Allah. To duk irin waɗannan aƙidun suna nan, irin waɗannan su ne waɗanda suke ‘yan falsafa. Allah ya ce yana da hannu, in suka zo fassara hannun Allah sai su ce ƙudura Allah. Duka inda Allah ya faɗi sunayen shi sai sun canza.
Inda ya faɗi sifofin shi sai sun canza. Wannan shine silalan karatunmu. Da fatan jama'a an gane ko? Shine daga ƙasan can shafi na 56, Malam ya ce irin waɗannan mutanen afnau a'maruhum, sun ƙarar da rayuwarsu, biljidali, wajen jayayya, wal khusumati, da faɗace-faɗace, wa aqarru fi nihayatil amri, daga ƙarshe dai sun tabbatar da annahum, su ɗin, ma wasalu ila natijatin, ba su samu duk abin da suke buƙata ba, ba su kai ga natijar da suke nema ba. Ka san duk abin da kaga mutum yana yi, to akwai wata buƙata da yake son ya cimmawa cikin yin abu, ko ma mene ne, akwai wata buƙata. Da kaga 'yan kidnapping a cikin daji suna shan ruwa, sanyi da sauransu, suna wahala, ai duk aiki suke ta yi ko? To akwai wata buƙata da suke son su cimmawa. Duk wani ɗan adam da kaga yana yawo yana yin abun da yake yi, to yana da wata buƙata da yake son ya cimmawa a cikin wannan abun da yake yi, ko ma wani iri ne. To su ɗin da ƙarshe ma wasalu ila natijatin, ba su samu natija ba a cikin abun da suke yi. Domin duk abun da kake son ka samu natija kan shi, to ka tabbata wannan abun Allah ya amince da shi, kuma Allah yana son abun, sannan ka samu natija cikin abun. Allah ya yarda da shi kuma yana son abun, to shikenan za ka samu natija cikin shi. To wayancan mutanen masu irin wannan tawilin ba su da natija. Walau annahum sallamu lillahi wa lirasulihi lastarahu, da dai sun miƙa wuya, sun mai da lamari zuwa ga Allah, sun mai da lamari zuwa ga manzon Allah sallallahu. Manzon Allah shi fi kowa sanin Allah, shi fi kowa bin Allah, shi fi kowa girmama Allah sallallahu alaihi wasallam. To da za su tsaya ga abin da manzon Allah ya fassara, to wallahi lastarahu, mala ya ce wallahi da sun huta, da sun huta. Kuma ni sai na ƙara da lakana khairan lahum, wallahi da yafi alkhairi gare su. Wali hadha yaqulu qailuhum, mai magana daga cikinsu saboda haka nan sai ya ce nihayatu iqbalil uquli iqalu wa aghlabu sa'il alamina dalalu wa arwahuna fi wahashatin min jusumina wa hasilu dunyana adhan wa wabalu ولم نستفد من بحثنا طول عمرنا إلا أن جمعنا فيه قيل وقالوا. Iyakatta abin da malai yake cewa nan shine wani mawaƙi daga cikinsu yake cewa nihayatu iqbalil uquli, ƙarshen da ya sa hankali gaba, ƙarshen ɗaukar tunani ka ɗauke shi shine abin hukunci gare ka. Ya ƙalu, ya ƙalu, ya ƙalu ɗin nan kana ya fasara da cewa da na sani. Ya ƙalu ɗin nan dan al'uqulu, abin da ake cewa al'uqulu shine da baibayi, da baibayi, ai an san da baibayi ko? A kamar inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa game da hadda alqur'ani, ka haddace alqur'ani sai ka daina yin muraja'a shi zai zauna. To shine manzon Allah ya sifanta ce ashaddu tafallutan min al-ibli fi madha fi uqulihi. To shine wannan fi uqulihi. To nan malam abin da yake ni nihayatu iqbalil uquli, ƙarshen sanya hankali gaba, ka ce da shi za ka yi hukunci, da hankali za ka yi hukunci, da tunaninka da hakaitowarka shi ne za ka yi hukunci da shi.
A wannan addinin iqalu, baka je ko ina ba, ba inda ka je. Ƙarshenta da bai, wato ka shiga cikin kunci da dabaibayi. Ba shine da na sanin ba. Wa aghlabu sa'il alamina, mafi yawan aikin mutanen duniya. Fahimtum bi? Al'alam, alamina, rabbil alamina, ubangijin wa? Mafi yawan aikin mutane, an gane, an fahimce shi? Dalalu, halaka ce. A cikin Alƙur'ani sau da yawa za ka ji Allah yana cewa walakinna aktharuhum la ya'lamuna, walakinna aktharuhum la yaqiluna, la yafhamuna. Ganin daban-daban. Mutanen da suke da hankali ‘yan kaɗan ne, mutanen da suke da fahimta ‘yan kaɗan ne, mutanen da suke da imani ‘yan kaɗan ne. Haka dai abun yake ta tahiya. Don haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce, idan aka je daga ƙarshe-ƙarshe, daga ƙarshe-ƙarshe, sai ka tara mutum 1000 wuri guda, ka bincika, ka tona, da ƙyar za ka samu mutum ɗaya ɗan aljanna a cikin mutum 1000. Kaga ‘yan kaɗan ɗin, ‘yan kaɗan, galibin sahabbai, idan manzon Allah yana faɗin cewa ‘yan kaɗan ɗin nan, roƙon Allah suke, ya Allah ka sanya mu cikin ‘yan kaɗan ɗin nan. Don haka nan kake jin ana hukunci da masu yawa, masu yawa, masu yawa. Ka ji an ce mutane sun lalace, akwai ‘yan kaɗan suna nan gefe guda, ‘yan kaɗan lafiyayyu, gyararru. Haka ne ko? Mun je baitin na abin da yake nihi ko? Nihayatu iqbalil uquli iqalu wa aghlabu sa'il alamin dalalu. Mafi yawan aikin mutanen duniya halaka ne kawai, halaka ce zalla, ba shirya ba, halaka ce tantagariya. Allah cewa yi a cikin Suratul An'am, wa in tuti' akthara man fil ardi yudilluka an sabilillahi. Ai kaga akthara kace ko? Ba aƙalla ba. In ka bi mafi yawan mutane da suke bisa bayan ƙasa, za su halakar da kai, su hana ka bin Allah. Mafi yawa akan halaka ake. Allah kare mu. Wa arwahuna, malam ce kaga rayukanmu, fi wahashatin, suna cikin tsananin tsoro. Ma ma'anar wahasha? Alwahashatu ana iya ce mata kewa, kewa. Amma fi wahashatin a nan suna cikin tsananin tsoro, ai khawfin wa hammin wa gammin, tsoro da baƙin ciki da damuwa. Fahimtun bi? Wa arwahuna fi wahashatin, rayukanmu suna cikin tsoro da kuma baƙin ciki da damuwa, min jusumina, a cikin jikunanmu, a cikin jikunanmu. Kana iya cewa wa arwahuna min jusumina fi wahashatin, kana iya cewa haka kuma shine yawwa. Wa hasilu duniyana azan wa wabalu, same-samen duniyanmu, neme-nemen duniyanmu, hasilu, abinda muke samu daga duniyanmu, an ji shi ko? Azan, mafi yawa cuta ne, mafi yawa matsala ne, wa dalalu, da kuma halaka. Ko ba haka ba ne? Kaga mutum ya hita zuwa kasuwa, ba ruwan shi da ina halal take, ba ruwan shi da magana halal, shi dai samu cika aljihun shi. Kaga mutum ya tafi zuwa ofis, haramun za ta gangaro fayil fayil wanda zai zo gaban shi.
Ga su yana gani, ƙila ma aikin na addini ne za a wa Allah, za a wa aikin. Ga fayil ɗin yana gani, amma sai ce sai an bashi miliyan kaza. Ko ba haka ba? A ɗauko miliyan ɗin a bashi, sannan ya sanya hannu. Ya ga haramun ga wannan menene aka bashi jama'a? Cin hanci aka bashi ko? Zai gaya ma Allah. Don haka mafi yawan abin da muke nema a duniyan nan cuta ce da halaka. Azan wa dalalu. Walam nastafid min bahathina tula umrina illa an jama'ana fihi qila wa qalu. Walam nastafid, ba mu fa'idanta ba da komai, min bahathina, a cikin bincikenmu, a cikin nazurranmu, a cikin tunanin da muke na ƙwaƙwalwa, an gane shi ko? Ɗula umrina, tsawon rayuwanmu, umru, rayuwa, da ainun, umru, da ainun, rayuwa. In ka sa hamza fa, da ka sa hamza da ka sa lam alif, lamru, wal amru ilaik, wal amru ilaik. Yawwa, a'a, da Bilkisa ta ce ma 'yan majalisa, an kawo mani wani saƙo gashi, me kuke gani? Ya kuke ganin ya kamata yanzu in yi? Fanzur ma za tara. Su mutanen 'yan majalisa Bilkisa ya suka ce mata? Wal amru ilaik. Eh? Wal amru ilaik, wal amru ilaik. Kaga doka hamza ne ko? Ko ka ce lamru, ko ka ce amru. Kaga wancan al'amari, lamarin yana hannunki. Amma in ya zo da ainun, yawwa, rayuwa. Yawwa. Ɗula umrina, tsawon rayuwanmu gaba ɗaya. Illa an jama'ana fihi, sai face mun tattara daga cikin wannan binciken da muke yi, wannan tunanin namu, kaɗai abin da muka tattara fihi cikin shi, ƙila wa ƙalu. Kawai. Ƙila wa ƙalu. Jama'a, an san wannan abin da aka ce ko? To. Allah sauwaƙe. Faƙad saru fi shakkin wa fi raibin. Tabbas sun zamo, saru, sun tafi, fi shakkin, cikin shakku, wa raibin, da kokanto. Ai duk ma'anarsu guda. Da shak. Zalikal kitabu, ai la shakka fihi. Shine. Amma allazina sallamu lillahi wa lirasulihi faqad istarahu min hadha. Amma kaga waɗanda suka miƙa lamari zuwa ga Allah da manzon Allah, ba za su wani tawili ba, ba za su faɗi wata fassara ba, sai abin da manzon Allah ya fassara. Sun miƙa wuya kenan ko? To su irin waɗannan ɗin faqad istarahu, sun huta, ba su wahalar da kansu ba, ba su wahalar da kansu ba. Min haza, daga wancan ƙila wa ƙalu ɗin. Ta, jama'a, kun ji waƙar da wannan bawan Allah ya yi ko? Wa yaqulu ahlul dalal aidan. Aidan ɗin nan ita take ƙara gaya maka cewa waccan waƙan mata su ce. Yawwa. Ahlul dalal kuma sai suke cewa, wata waƙa kenan ko? La'amri laqad tuftul ma'ahida kullaha wa sayyartu tarfi baina tilkal ma'alimi Falam ara illa wadi'an kaffa ha'iri ala ziqinin aw qari'an sinna nadimi. Jama'a, mun ji shi? To sai yake cewa ɗaya daga cikin waɗannan halakakkun masu fassara ka, masu yin aiki da tunanin ka kuma su ce addini ne, sai yake cewa la'amri, wallahi rayuwata, rayuwata, laqad, wallahi tabbas, dubtul ma'ahida, na zagaya tsangayu, tsangayu ma'ahid, na zagaya tsangayu daban-daban, kullaha, gaba ɗayansu, wasayyartu ɗarfi, na sayyara, ma'ana na jirkita gefe na ko ganina, lamhatul basar, ɗarfi, ɗarfata ainin, na jefa ganina baina tilkal ma'alimi, tsakanin wancan ilimin, wancan ilimin naka. Amma duk da haka, falam ara, ban ga komai ba, illa wadi'an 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 kaffa, sai face kawai mai ɗora tafin hannun shi, kaffa, tafin hannu, ala ziƙinin, akan ƙashin geme, ƙashin geme, an gane? Kuma ha'iri, yana mai kaiwa da komowa, ai mutaraddidun, yana mai zuwa da dawa, yana ta ƙara tunani, yana ta ƙara tunani, yana ta ƙara tunani. Na ɗaya kenan. Au qari'an sinna, ko kuma yana nan yana mai ƙwanƙwas. Alƙari'a menene? Ba ainu ba ne? Qari'an sinna, ko kuma asin, haƙori, al'asnan jam'u sin, ko kuma yana mai ƙwanƙwasa haƙori, an gane? Eh, duk tunani ne. Kuma banda haka, nadimi, ai bi nadamatin, da dana sani. Nadimi, yana mai dana sani, yana mai da dama. Jama'a, an gane karatun ga? Akwai wani wuri inda wata gaba da ba gane ba? Zikin azaqanu, ƙashin geme. Lura, falam ara, banga komai ba, illa wadi'an wadi'an kaffa, sai dai mai ɗora tafin hannun shi. Sai ka tsallake wannan, sai ka ce ala ziqinin, akan ƙashin geme, ha'iri, yana mai maimaita tunani, yana mai maimaita tunani. Eh, ya yi tagumi. Banda wannan sai aka ce auƙari an sinna, ko kuma mai ƙwanƙwasa haƙori, aka ce nadimi, mai da na sani. Eh, an zo da karatun ne irin karatun zaure. Jama'a, an gane? To, alaikum salam. Na wa hasilu duniyana, hasilu, hasala ya hasulu, ihsal, hasala ya sadu, hasala kenan da sadun. Sannan ya hasulu, yana saduwa, ihsal, sadu mana, ma'ana ya kai ga abin da yake, wato abin da mutum yake samu a cikin duniya shine hasilu duniyana, abin da duk muke samu a duniyan nan tamu, ka gane, shine hasilu duniyana. Wa hasilu duniyana, da abin da muke samu a nan duniyan nan tamu, azan wa wabalu, Cuta ce kawai da bala'o'i daban-daban. Cuta ce da bala'o'i kala-kala. Wabal shine bala'i. Akwai wani abu da ba a gane ba ciki?
بين تلك المعالم.
Tsakanin wancan ilmoman ma'alimi, wa'yancan ilmoma ɗin. Ai dama ana magana ne akan sunayen Allah a canza musu suna, sifofin Allah a canza musu suna, dama kansu ake ta bayani. Wanda su wa'yancan bayan Allah ba su yadda ba a ce Allah kaza, ya za a sifanta Allah da sifan mutum? To shine. Na'am. Mu je gaba? Mala ya ce, "Ɓafal ma'ahidu kullaha, na ziyarci tsangayu gaba ɗayanta, ma'ahida alkalam, akwai tsangayar alkalam magana, wal mantiq da salon magana, iya magana." Kun san akwai littafi da ake ce ma littafin mantiki ko? Salo, salo, duk da mutum ya fara magana, za ka san me zai, menene gaba. Saboda littafi ne mai koya ma salon magana.
Shi ne psychology.
Eh, to duk da yana ciki. Yana ciki. Psychology. Ai, ilmun nafs kenan. Ilmun nafs, sanin ɗan adam. To akwai tsangayar shi daban. Wal jidal da jayayya. Jayayya sai a ce tsangayar ina? Masu ɗaura wuya. Yawwa, lauyanci. Eh. Wasayyara ɗarfahu, ya kuma juya ɗarfahu, ganin shi, ƙyaftawar shi, bainaha, tsakanin waɗannan wuraren tsangayoyi daban-daban. Amma duk da haka, falam yajid fiha ma yashfil alila, bai sa dukkan waɗannan tsangayu da ya ziyarta, bai sami abin da zai warkar da mai ciwo ba. Al'alil, ai an san illa dai ko? Amma an san shafa'a kuma. To shine ya ce, falam yajid, bai samu fiha a cikin waɗannan tsangayu, ma yashfi, abin da zai warkar da al'alilu, mai cuta ba, mai ciwo, bai samu ba ko alama. Dan duk abun, duk bugun kura da gwado ne, ba wani abun da yake na kirki. Wakala sai yake cewa, laqad ta'ammaltu turuqa, tabbas na yi amfani da hanyoyin alkalamiyata, hanyoyin magana, iya magana. Ta'ammaltu ko? An gane shi kuwa? Laqad ta'ammaltu, tabbas na yi amfani da turuqal kalamiyata, hanyoyin iya magana, wal manahijal falsafiyata, manhaj, tsare-tsaren falsafa. Falsafa. Ai, falsafa ce cewa wai ko da ka tadda shehi a cikin ɗaki yana zina da wata mata, to ba fa shehin ba ne, ba shi ba ne, kai ne ba gane ba, ba shehin ba ne ai. Falsafa ce ai, duk falsafa ce wannan. Falsafa ce take sa a ce ake ta, ai akwai ilmin zahiri, akwai ilmin baɗini. Duk falsafa ce ai. Duka falsafa ce. Wannan duk abin da malam yake ni, to duk ya ziyarci irin waɗannan ɗin, ya je duk duka ya gani. Amma duk da haka, fama ra'aituha tashfi alilan, ban ga dai za ta warkar da mai ciwo ba. Ko alama bai ga za ta warkar da mai ciwo ba. To, wala tarwi ghalilan, ba za ta ƙosar da mai ƙishirwa ba.
Wala tarwi ghalilan, ƙishirwa, ai atishan ba za ta ƙosar da mai jin ƙishirwa ba. Wa ra'aitu aqraba turuqi tariqatal qur'ani, sai na ga hanya mafi kusa ita ce hanya alqur'ani. Hanya mafi kusa da tsira kenan ko? Ita ce hanya alqur'ani. Waccan hanyoyi ta falsafa ɗin nan hanyoyin banza ne, ba su bulla ko ina, sai dai gidan wuta. Sai ya ce in ba ka gane ba, iqra, iqra, ba fi'il amrin ba, iqra, ba ku gane ba har yanzu, ku kalla da kyau. Iqra, yawwa, to shikenan an gane kenan. Ehe, zai ɗauki sukun. Iqra fil ithbati, ka karanta a cikin tabbatacce. Menene tabbatacce? Yawwa, shikenan an huta. Shine tabbatacce. La yazulahu hudusul hadithina. Eh, farawan masu farawa ba ta gusar da shi ko alama. La yatihil batilu. Yace ka je ka karanta tabbatacce inda Allah yake cewa ilaihi yas'adul kalimu tayyibu wal amalu salihu yarfa'uhu. Al kalimu tayyibu, al kalimu, in an ce al kalimu da al kalamu yaya suke? Alkalimu da alkalamu yaya suke? Alkalimu jam'u kalamin. An gane jama'a? Alkalimu da yawa, kalmomi masu yawa, kalamu kuma ɗaya. Alkalamu ɗayyibu, alkalimu ɗayyibu, kalmomi tsaftata, tsarkaka, ilaihi yas'adu, zuwa wurin shi ne suke hawa. As-su'ud shine hawa, domin Allah yana sama. Wannan ma yana nuna maka cewa Allah yana sama al'arshi. Yawwa, ilaihi yas'adul kalimu tayyibu. Baka jana cewa Isra'i da Mi'raji. To menene Isra'i, menene Mi'raji? Isra'i tafiyar dare, subhanallazi asra bi abdihi laylan, tahiyar dare daga masallacin Makka zuwa Baitul Maqdisi shine Isra'i. To wannan tsakanin shine Isra'i. Mi'raji kuma shine as-su'udu ila sama. Yawwa, shine abin da ake kira Mi'raj. Mi'raj. Na'am. Jama'a mun gane shi? To, kalmomi masu tsafta suna zuwa ga Allah ne, suna hawa zuwa ga Allah ne. Duk wata kalma kyakkyawa wurin zamanta yana can cikin wani office da ake kira Illiyin, Illiyin, wanda ayyukan mutanen kirki can ake kai su. Kuna da labarin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa duk ranar Alhamis da ranar Litinin ana ɗauka ayyukan mutanen kirki ana yin sama da su, a kai su can ofis ɗin da ake kira Illiyin. Can za a buɗe musu fayil, a yi signing ɗinsu, a yi stamping, sannan ɗan saƙo ya dawo. To aikin mutumin banza baya zuwa can. Idan aka same ka kana gaba da wani ɗan uwanka, to sai a ce wannan aikin naka gaba ɗaya, duk da aiki ne mai kyau, za a dawo da shi a aji ma abunka. Ba za a taɓa karɓar wannan aikin ba sai dai idan ka tuba, ka shirya da wannan bawan Allah. Kun shirya, kun shirya, babu gaba tsakaninka da shi, sannan sai Allah ya ce to ku kawo mana aikin shi. Hadisi ne ingantacce. Amma ku sani, gaba da wanda Allah ya hana ka kai gaba da shi, shi yake magana.
Gaba da abin da Allah ya hana kai gaba da shi, shi ake magana. Yawwa, amma ai akwai mutanen da Allah ya ce mai gaba da su. Yawwa, to banda irin waɗannan. In kai gaba da irin waɗannan, ibada kai, ibada kai. Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u, ai kaga gaba ce, ai kaga gaba ce. Yawwa, amma a tsakanin su ruhama'u bainahum ko, ai kaga shikenan. To gabar dama kala kala ce. Akwai gaba wadda Allah ya wajabta mana mu yi ta, akwai gaba da Allah ya haramta mana mu yi ta. Yawa, duk mutumin da Allah ya ce kai gaba da shi, idan ba kai gaba da shi ba to ka saba ma Allah. Yawwa, to mun ji dai kalmomi masu kyawo ana ɗaukar su ne a hau da su zuwa ga Allah. Wal amalu salihu, cikon aya kenan ko? Wal amalu salihu, aikin ƙwarai, yarfa'uhu, ana ɗaga shi ne zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Yawwa, wannan aya tana nan cikin suratul Fatir, aya ta 10 ko? Na'am. Sai inda Allah yake cewa Ar-Rahmanu 'ala al-arshi istawa. Ar-Rahman, sarki Allah madaukin sarki mai rahama, istawa ya daidaita ne alal arshi, akan al'arshi. Suratul Taha aya ta 5. Sannan mala ya ce waqara, je ha karanta fin nafs fin nafi, a wajen korewa. Je ha karanta a wajen korewa. Ka san ho ba su yadda Allah yana kan al'arshi ba, su ba su yadda ba ko? Yawwa, ba su yadda ba. To ga ɓangaren korewa, laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Laisa kamithli, shi Allah baya da tamka, baya da misali, baya da kama, a kamanta shi da wani abu babu, babu abun da ya kama da Allah. Wa huwa sami'u, Allah mai ji ne, albasiru kuma mai gani ne. To jin da Allah yake irin naka ne? Ganin da yake irin naka ne? Dan kai ganinka ya taƙaita da nan inda kake, a nan inda kake ma ba ka ganin bayanka, inda dai ka fuskanta nan kawai kake gani. Amma shi Allah yana ganin ka inda duk kake, yana kuma ganin wancan inda duk yake, yana ganin ƙarƙashin ƙasa da cikin ƙasai. Ƙwara nawa ce ƙasar duniya gaba ɗaya? Allah ya riga ya gama da saninta. Haka nan a cikin sama duka. Saboda haka laisa kamithlihi shay'un, ba abin da ya kama Allah Tabaraka wa ta'ala. Wala yuhiduna bihi ilman, wala yuhiduna bihi ilman. Basu ma'anar wannan aya, wala yuhiduna bihi ilman, yuhiduna suwa ake magana can baya? ‘Yan shishigi ko ‘yan wuce iyaka. Wala yuhiduna, ba sa kewayewa, bihi da shi Allah Tabaraka wa ta'ala, ilman wajen sani. Ma'ana ba sa sanin abun da Allah ya sani. Wa ma khalfahum, wala yuhiduna bihi ilman, wala yuhiduna bihi. Wannan cikin suratul Taha take. Jama'a mun gane? To wannan shine daidai gaba can da muka kamo ta wa'ancan waƙe-waƙe din. Qauluhu, inda Imamul Barbahari yake cewa fa huwa jalla sana'uhu wahidun, lalle Allah shi wanda sana'uhu yaban shi, jalla ya ɗaukaka, wahidun shi kaɗai yake. Laisa kamithlihi shay'un, ba ya da misali, ba wani abu wanda yake kaman Allah. Wa huwa sami'u, Allah mai ji ne, albasiru ko mai gani ne. Wa huwa subhanahu wa ta'ala, shi Allah mai tsarkaken sarki, wahidun shi kaɗai yake, wahidun shi kaɗai yake. La yusharikuhu ahadun, ba wanda zai yi musharaka da shi. Me ake cewa musharaka?
Tarayya, tarayya babu, ba wanda zai tarayya da Allah. Tarayyan nan ana kiranta kamfani. Tarayyan nan ana kiranta kamfani. Ka san in an ce kamfani, kawo naka kuɗin, in kawo nau kuɗin, wancan ya kawo nashi kuɗin, mu haɗa sai mu buɗe shago. Wannan shagon ya zama mi? Ai ya zama tarayya ko? To shi Allah ba a tarayya da shi. Saboda sanda yayi ka, ba wanda ya san sanda yayi ka. Bai nemi taimakon kowa ba, ba wanda ya bashi gudunmuwa. Ba kamar ka ba, in zaka gina ɗaki ka kila sai ka nemi agajin wani. Da Allah taimaka ka kawo man tifa yashi guda biyu, zan ba ka kuɗin. Allah bai da irin wannan, ko Allah, ko alama. Jama'a mun gane? La yusharikuhu ahadun, ba wanda zai yi tarayya da Allah. La fi zatihi, kai ba wanda zai tarayya da shi a cikin zatin shi. Menene zati? Jiki, jiki, sura, ba wanda zai tarayya da shi. Wala fi asma'ihi, haka nan cikin sunayen shi ba wanda zai tarayya da shi. Wa sifatihi, da sifofin shi. Yau da zaka haifi ɗa ka ce mashi wannan yaron sunan shi Ar-Rahman, yana da wahala yaron ya kai wani lokaci. Ko ka ce mai sunan yaron ga Allahu, yana da wahala yaron ya yi lasting, yana da wahala. Ko alama. Shi Allah shi kadai su da yawa zaka samu an sanya ma yaro suna Abdurrahman, sai a cire Abdu din sai a riƙa kiran shi Rahmanu. Ba kyau. Eh, haka wasu suke yi. Kaga sunan da in an raba shi da sunan Allah ba yadda za a yi a canza, sai an haɗe shi yadda yake, shine Abdullahi. Abdullahi, duk yaranka, duk rikicewa harshenka, ba yadda za a yi ka canza wannan suna. Ka ce mashi mi? Ah, to ai an dai koma gefe. Ai abin da ba a so dama ka faɗa hurumin Allah. A kira shi Allah, sai dai a ce Audu. Wannan ai daban. Wannan daban. Wannan mai sauƙi ne ai. Eh to. Wannan ai daban, wannan mai sauƙi ne. Yawwa. Wala fi khalqihi, haka nan a cikin sha'anin halittar shi, wa af'alihi, da ayyukan shi, wala fi ibadati, haka nan cikin bautar shi, ibadatihi, bautar shi. Bautar yadda ake bautar Allah ta bambanta da yadda ake bauta ma wani ɗan adam. Ba ka ɗaukar bauta Allah yadda ake bauta Allah kuma ka kai ma wani ɗan adam, ka bauta ma wani ɗan adam da wannan. In za a wa Allah gaisuwa, masalan wajen sallah, ba sai ka je ka tsafta jikinka ba, ka yi tsarki a wani amri, ka zo ka yi alwala, sannan ka zo ka kalli alƙibla, ka yi kabbara harama, ka yi karatun Fatiha da sura, sannan ka yi ruku'i, kuma ka yi sujuda. Kaga wannan bauta ce. Sannan yadda ake bauta Allah wajen roƙo, addu'a, ba yadda za a yi ta ga wani. Allah kaɗai za ka miƙa ma hannuwanka ce, ya Allah ka taimake ni kai mani kaza, Allah ka bani kaza, ka raba ni da kaza. Amma kul ka zo gaban kabari ka ce, ya Shehu ka agaza mani, shi ma ta kan shi yake na cikin ƙasa, ta kan shi yake wallahi, bai ma san da kai ba. Don haka ba wanda zai yi tarayya da Allah a wajen bautar shi. Ka ce wai yadda ake bauta ma Allah kai ma a bauta maka haka nan, a'a, baka kyauta ba. Laisa lahu sharikun, Allah bai da bias. Bias, Allah bai da bias. Sharik, mataimaki ko? Wanda in baka nan ya dan ci gaba da abubuwa kamin ka dawo. A'a, ai duk wanda za a ce a sa mashi mataimaki, idan baya nan sai mataimaki ya taking over, ai ya nuna cewa wannan ƙasashe ne, bai iya komai. Falimadha tut'ibu nafsaka ya akhi?
Dan me kake wahalar da kanka gaban zaga wahi? Me yasa zaka wahalar da kanka? Miƙa al'amari zuwa ga Allah kawai. Yadda Allah ya faɗa wa kanshi ka faɗi haka nan, yadda manzon Allah ya faɗa wa Allah ka faɗa haka nan, don ka tsira. Anta makhluqun, tabbas kai abin halitta ne, tabbas kai makhluqun abin halitta ne, wa huwa khaliqun, shi kau Allah shine mai yin halitta din. Fa kaifa yuhiqul makhluqa bil khaliqi, ya za a yi wanda aka halitta ya wuce wanda ya halitta? Abadan ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Jalla wa'ala, mai girma da ɗaukaka. Fa anta majaluka an tusallima lillahi wa lirasulihi. Kaɗai fagenka kai da aka halitta bawan Allah, iyaka fagenka an tusallima lillahi wa lirasulihi, ka miƙa wuya zuwa ga Allah da manzon shi kawai, kai imani kawai. In an faɗa an ce Allah yana da kaza, imani ake buƙata ka yi. Ba ruwanka wani iri ne, fari ne ko baƙi, yana da girma ko ƙarami ne, ba ruwanka, ba ruwanka. Imani ake buƙata ka yi. Wala tujadil, kar ka yi jayayya. Wala tumari, kar ka yi jayayya. Aljidalu wal mira sawa, an gane? Wala tut'ib nafsaka, kar ka yadda ka wahalar da kanka. Wa tut'iba al'akharina, kuma ko ka ce balle ma ka wahalar da wasu. Kar ka wahalar da kanka, balle ma ka wahalar da wa'ansu. Hadha huwa alwajibu, wannan fa shi an wajibi, wal fardu, shi afarilla. Walidhalika sahaba, saboda haka su sahabbai lam yatakallafu hadha takallufa, ba sa tilastawa akan wannan tilasti din ko alama, don haka ba sa tsallakewa. Wala tawaqqafu inda ayatin, ba sa tsayawa a wajen wata aya, au inda hadithin, ko a wajen wani hadisi, bal yuqirrunaha. Ba da ce tsaya ka ji, suna tabbatar da su. Yuqirrunaha, yuqirrunaha jam'i ne haɗin nan fa, suna tabbatar da su ayoyin da hadisan kenan ko? Da sun ga aya, da sun ga hadisi, to duka suna tabbatar da waɗannan. Kuma yusallimuna laha, suna miƙa wuya zuwa gare su. Hukunci: ma kana limuminin wala muminatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Bai yiwuwa in dai akwai imani, da an ce manzon Allah ya faɗi to ka saki, ka saki. Shine ko? Sai mi wa yusallimuna laha wa ya'taqiduna ma fiha, suna kulle abin da ke cikin wannan aya alqur'ani, ma'ana suna saka shi a cikin zuciya. Abin da ke cikin wannan hadisin suna sa shi a cikin zuciya, a cikin ayyukansu. Wala hasala indahum mashakilun qattu, mashakil, mushkilola, rikice-rikice, ban yadda da kai ba, baka yadda da ni ba, mai ta faɗa a tsakaninmu da jayayya, ko alama ba su sadu da wannan ba, su haɗu da wannan ba. In dai aka ce Allah ya ce, manzon Allah ya ce, shikenan, su ɗan uwa ne kai, kawai mu tafi mu yi kawai abin da suke kenan. Ba irin mu ba wanda addinin mu ya sai, wato addinin mu yanzu shine neman kuɗi. Inda duk za a samu kuɗi sai ga mutum ya jirkita aya, ya jirkita hadisi, dan mi? Dan a samu kuɗi. Da yawa mutum ya faɗi ƙarya, ya maƙalƙale maƙarya don ɗaya ya samu kuɗi. Ba kyau, ba kyau. Mu ɗan kai can mu tsaya. Falmajalu, to shi fagen huwa majalu taslimi, fage ne kawai na miƙa wuya.
Shi addinin musulunci miƙa wuya kawai ake. Al-islam huwal istislamu lillahi wal inqiyadu lahu bi ta'a. Ta wal inqiyadu, da kuma jawuwa kawai, ka miƙa wuya, ka jawu sai abin da Allah ya hukunta da kai. Wala takhudu fil aqaidi, baka kutsawa cikin waɗansu aƙidoji, bima khada bihi ahlul jadali, da abin da ma'abuta jayayya suke kutsawa cikin shi, wa ahlul kalami, da abin da waɗanda suke ma'abuta kalami, ma'abuta iya magana suke kutsa cikin shi, wa ahlul mantiki, da waɗanda suke sun sha mantiki suke kutsa cikin shi. Kai ba za ka kutsa ba, don mi? Don ka miƙa wuya ga Allah. Fatakunun natijatu, sai wato cimma nasara ya zamo kama aqarru, kamar yadda su suka tabbata, su sahabbai ɗin, natija sai ta zama kamar yadda suka tabbatar ala anfusihim, akan kawunansu, minal menene, hayrati, daga ɗimuwa, minal hayrati, daga ɗimuwa. An gane ya ɗin ce ɗaurara, minal hayrati, daga ɗimuwa, wal ittirabi, da kuma kai komo, shine ittirabi, kai komo. An san taraddudi ko? To shine ittirabi. Wa adamil wusuli, da kuma rashin kaiwa, ila natijatin, zuwa ga samun biyan buƙata, kama qala ahadahum, kamar yadda ɗayansu ya faɗa yake cewa: walam nastafid min bahathina tula umrina illa an jama'ana fihi qila wa qalu. Ai shine muka karanta can baya. Me yake nihi da haka? Yana cewa qala fulanun wa qala fulanun wa in qala kaza fal jawabu kaza. Shine ma'anai kawai. Wane ya ce, ai wane ma ya ce, ai Aristotle ya ce, ai malam wane ya ce, ai malam wane ya ce. Da ƙarshe dai babu wata natija cikin abin da za su fitas. Shine ƙarshen magana. Jama'a, an gane ko? Sai su ce ai idan aka ce kaza to kaza kenan, in aka ce kaza kaza kenan, in an ce kaza kaza kenan. Wannan duka ba natija a ciki. Da fatan jama'a mun gane. Kuma nan za mu dakata. Allah ya sa da akwai abin da aka tsinta cikin karatun. Allah ya sa an fahimci wani abu. Ya Allah, ka ba mu lada abin da muka karanta daidai, wanda muka ɓata don rashin ilimi ko rashin fahimta, Allah ka yi muna gafara, ka sanya ya zama dalilin shigan mu aljanna ranar kiyama. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, walhamdulillah.